Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare a daidai wannan lokaci kuma a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya da kuma hanyar da za a sarrafa su cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda mutum ya haɗa maganinsa da kansa kuma a cikin gidansa. To, kamar dai yadda muka saba, yau in Allah ya yarda maganin da zan yi magana a kansa magani ne da yake da matuƙar muhimmanci, especially a wajen mata. Ba wai iya mata kaɗai ba, su kansu maza maganin zai yi musu amfani ba kaɗan ba. Magani ne na gyara. Da yawan lokaci za ka samu wasu matan da zaran an ce sun yi kamar dai wani abu dai haka dai sai a hankali. So don haka wannan maganin zai taimaka wajen magance irin wannan matsalar. Shi ma mai gida idan ya gani zai iya zuwa ya kasance ya haɗa wa, za ka iya gyara matarka, ita ma ya zamana ta samu hanyar da ake bi domin wato shawo kan irin wannan matsalar. Da farko akwai wata tsiro na nan daga cikin irin tsirrai da Allah ya albarkace mu da su. Ana ce mata hantsar giwa. Hantsar giwa wani tsiro ne wanda yake kama da dankali, domin shi ma a cikin ƙasa ake tono shi. Bayan haka sai kuma wani tsiron daban wanda yake yana kama da doya wanda ake cewa katala. Idan aka haɗa waɗannan abubuwa guda biyu, za a yanyanka su, a shanya su bushe, a daka, a yi garinsu, sai a nemo garin hulba da garin ‘ya'yan kalgo, sai a haɗa su a yi mix ɗinsu, amma a auna. Shi garin katala in an sa misalin gwangwani ɗaya, shi kuma garin waccan hantsar giwa sai a sa 1/3 na gwangwani. Hulba shi ma a sa gwangwani ɗaya. Garin ‘ya'yan kalgo rabin gwangwani. Sai a haɗa a yi mix ɗinsu, a cakuɗa sosai, sai a riƙa ɗiba ana sha a cikin madara. Cokali ɗaya da safe, ɗaya da yamma. In an gama sai a samu wato man hulba sai a riƙa shafawa. In Allah ya so ya yarda, sati 2 zuwa 3 za a ga abin mamaki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.